Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Da ɗumi-ɗuminsu Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Zuma Sai da Wuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Zuma Sai da Wuta ya ƙunsa. Zuma Sai da Wuta, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Su huɗu ne zaune cikin haɗaɗɗen ofis ɗinsa, kowanne sanye da kayan 'yan sanda. Sai shi na biyar ɗinsu da ke sanye cikin charcoal grey and navy blue suit. Kyakkyawa ne mai cikar zati, kalar fatarsa wankan tarwaɗa, aƙalla zai kai kimanin shekaru 37 a shekaru. Tattauna issues suke game da ta'addanci da satar mutane da ke addabar ƙasar gaba ɗaya. Sun jima suna tattaunawa, daga bisani, miƙewa suka yi haɗe da mai sallama suka bar ofis ɗin. Guntun tsaki ya ja haɗe da kallon wayarsa da ke ruri kusan awannin da suka shuɗe. Hannu ya kai kan desk ɗin ya ɗau wayar haɗe da dubawa. Missed call biyar ya gani, na Anty B da na Hajiyarsu. Dafa kai ya yi cike da tsananin takaicin sanin dalilin kiran. Tsaki ya saki haɗe da janyo side drawer na desk ɗin ya fiddo file mai rubutu da sunan Ummi a jiki, da stamp ɗin missing daga sama. Buɗe fayil ɗin ya yi yana dubawa ya ji an turo ƙofar ofis ɗin. Bai ɗago ba ya ci gaba da sabgarsa. Kyakkyawan saurayi ne mai kimanin shekaru 33 ya shigo. Bai ƙarasa ciki ba ya tsaya bakin ƙofar. Fuskarsa ba walwala. "Morning sir," ya furta a taƙaice, ba tare da ya ɗago ba. "Salim Abbas, right?" "Yes sir." Salim ya amsa cike da haushin yacce ya ambaci sunan shi cikin salon rainin wayo. Sai da ya jima sannan ya ɗago ya kalle sa. Wani mugun kallo ya aika wa mashi. "Hope you are clean. Ka san ba na son ina aiki a zo ko?" Kasa magana Salim ya yi zuciyarsa na tafasa. Ya mugun tsanar ogan shi ba kaɗan ba. Banda sati 3 suspension da ya bashi ya dawo kuma yana neman wulaƙanta shi. Bai hankalta ba ya ji ya ci gaba da magana. "Kana iya komawa position ɗinka, amma ka sani, next time idan ka ƙara yi ba sati 3 zan baka ba, hutu zan baka sosai." Juyawa Salim ya yi ya fice daga ofis ɗin, ba tare da ya ce kanzil ba, banda tafarfasa da zuciyarsa yake. Shi kam gogon ci gaba ya yi da duba fayil ɗin, hotunan Ummi da ke ciki ya ɗauka yana dubawa. Kallon ƙurilla yake ma hoton da tunanin ina zai nemo ta. Asali ma, shekara 10 kenan da samun hoton. A cewar Hajiya kuma za ta kai shekara 19 zuwa yanzu. Sai dai babban takaicinsa bai wuce ta ina zai fara binciko ta ba. A iya saninsa a Gombe ta ɓata, ba Abuja ba inda yake aiki. Rufe fayil ɗin ya yi haɗe da maida ta cikin durowa, sannan ya miƙe ya fice daga ofis ɗin, inda ma'ajiyar motarsa ƙirar 4Matic 350 ya nufa. Ya shiga sannan ya ma Anty B text message na ga ya nan zuwa. Jan motar ya bai zarce ko'ina ba sai gidansu da ke Asokoro na cikin garin Abuja. Kishingiɗe dattijuwa Hajiya Laurat take bisa lausassiyar doguwar kujerar falon, hannunta riƙe da waya tana sauraron kiran ɗanta da tun ɗazun take danna mai kira baya picking. Babbar ɗiyarta Anty Bilkisu ta fito daga kicin hannunta riƙe da mug tana kurɓar shayin da ke ciki. Ƙara shiga falon ta yi, tana mai ƙara duba agogon hannunta, haɗe da takaicin rashin ƙarasowar Mujahid. Ga shi kuma tana da patient da ke jiranta a asibiti. Zama ta yi kusa da Hajiya haɗe da kwantar da murya ta ce, "Hajiya, na haƙura kawai, wannan wahala ce kawai za ki ɗaura wa Mujahid. Yarinyar nan fa da kanta ta bar gidan ubanta, babu wanda ya kore ta. Gaskiya ni dai ban ga amfanin nemo ta ba." Mugun kallon da Hajiya ta watsa mata ya sa ta yi azamar tsuke kalamanta. "Bilkisu, ki kiyaye ni. Na ɗauka ke ce babbar mai hankali, ashe ba ki da hankali. Shi ya sa duk cikinku Jafar ya fi yi min, shi ne kaɗai ke fahimta ta." Shiru Anty B ta yi ba tare da ta ce kanzil ba, sai ma tsumu-tsumu da ta yi kamar wacce aka tsamo a cikin ruwa. Ta san halin tsohuwarsu, yanzu sai ta ɗau zancen da zafi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba.
Daidai bakin ƙofar falon ya tsaya cak sakamakon kalaman Hajiya na ƙarshe da ya tsinkayo a kunnuwansa. Sallamar da yake ƙoƙarin yi kasawa ya jin tana magana cikin ɗaga murya da fusata. Muddin bai nemo Ummi ba sai na mugun ɓata masa rai. Tun yaushe muka yi zancen da shi, amma har yau babu amsa, kuma lokaci na tafiya. Burina kawai ta bayyana na haɗa shi aure da ita. Tashin hankali da firgici ne suka bayyana a fuskarsa. Ji ya gaba ɗaya jikin ya sanƙame kamar jini bai zagayawa cikin jijiyoyin jikinsa. Da ƙyar ya samu ƙarfin motsawa. A hankali ya fara taku baya sannan ya juya da azama ya koma inda ya yi fakin motarsa, ya tsaya haɗe da dafa kanshi. Ruwa ne ya cinye Anty B da mamakin kalaman Hajiya. Ummi da ta baiwa iskanci baya shine Hajiya take ƙoƙarin ƙaƙabawa ƙaninta? Duban Hajiya ta ganin lallai ba wasa take ba ya sa ta fara ƙirƙiro murmushin dole. Dafe yake da kanshi kamar zai yi kuka. Gaba ɗaya Hajiya ta ɗaura mai zafi. Bai taɓa yadda Hajiya ba ta son shi ba sai yau da ya ji abin da take shirin aikatawa. Sai da ya yi alwashin hakan ba zai faru da shi ba. Har ga Allah yana da niyyar nemo Ummi. Shi dai ƙudurin Hajiya ya sanya ba zai nemo ta ba. Sai dai ma ya yi fatan duk inda take a dokar ƙasar nan, kar ta bayyana. Hannayensa biyu ya haɗa haɗe da kaiwa gilas ɗin motar naushi. Cikin fusata yana huci. Hon ɗin mota da ya ji ya sanya shi waigawa. Kallon motar da ta danno kai cikin gidan ya yi. Ya salam! Daga wata matsalar kuma ga wata. Ya faɗi a ranshi haɗe da saurin kawar da kai gefe. Tamkar bai ganta ba. Cikin ranshi addu'a yake Allah ya sa kar ta iso gare sa. Murmushin jin daɗi ta saki sakamakon ganin shi da ta yi. Ta so su haɗu da safe kafin ta tafi makaranta sai dai tuni ya riga ta sammako. Gefen motarsa ta yi fakin motar ta ƙirar Corolla, sannan ta fito. Jikinta sanye da yunifom ɗin Premier Academy, short grey skirt da white long sleeve, mai haɗe da maroon necktie. Da murmushi ta doso shi. Ganin ba fuska ya sanya ta shan jinin jikinta, gabanta na dukan uku-uku. Ina kwana Yaya MJ? Mugun kallo ya aika mata tare da ƙara shan magani. Da ban kwana ba za ki gan ni a nan? Tsira mata idanu ya yi jiran amsarta. Kai ta girgiza. Na ga kamar ranka a ɓace. Ta yi shiru idonta ya ciko da ƙwalla. Gyara tsayuwarsa ya haɗe da ƙoƙarin buɗe ƙofar motar yana faɗin, "Ba na hana ki shiga hurumina ba? Wai ku matan nan meye matsalar ku ne?" Guntun tsaki ya ja cike da takaici yacce mata ke ba da kansu, balle 'yar ƙaramar yarinyar da ke tsaye a gabansa. Shi ya sa har ila yau bai ga perfect woman da ta dace da shi ba. Maraice murya ta yi ta ce, "Yaya ka yi haƙuri, I'm not happy da yacce na gan ka ne." Tsaki ya ja. Tsayawa mata magana ma ɓata lokaci ne. Shigewa ya yi mota haɗe da janta ya bar ta nan tsaye jiran tsammani. Sakin baki ta yi tana kallon motar, har ta fice daga gidan. Kamar za ta yi kuka ta wuce jiki sanyaye. Ta fara takawa cikin gida, duk a gaban idon Jafar. Daga windon saman ɗakinsa ya hango diramarsu. Taɓa baki ya yi a ranshi yana faɗin duk shishshigi da take mai ba shi zai hana ya gwasale ta ba. Cusa kai ba ƙwarjini. Ɗaukar wayarsa ya yi ya fito daga ɗakin hannunsa riƙe da briefcase da suit jacket. Cikin sauri ya sauko daga stairs ɗin, inda Hajiya take ya nufa haɗe da yi mata sallama. Daman tuni ta san da tafiyarsa Kaduna a kan wani case ɗinsu can na kare haƙƙin mutane. Addu'ar sauka lafiya da fatan alkhairi ta hau zuba mai. Anty B kuwa shiru ta yi gudu kar ta ce wani abun ta sha faɗa. "Anty kina nan ashe baki wuce ba?" Jafar ya faɗi. "Yayanka ya shanya mu, ni ma tashi zan yi na wuce." Miƙewa ta yi tana ci gaba da faɗin, "Hajiya ni kam na wuce aiki, sai wani zuwan. A sauka ƙalau. Ina gaida yaran." A cewar Hajiya cikin ko ta kula da yanayinta. Daidai bakin ƙofar suka yi kicibis da ita za ta shigo. Ganin Anty B ya sa ta sakin fara'a haɗe da gaida ta. Cike da fara'a ta amsa mata haɗe da cewa, "Junaina har kun tashi da wuri?" "Anty yau ba mu da exam. Chilling da friend ya kai ni school. Gajiya nai na dawo. Mun kusa ma gama WAEC ɗin." Anty B ta ce, "Allah ya ba ku sa'a." Cikin sauri ta yi maganar sakamakon wayarta da ta shiga ruri. Hannu ta ɗaga mata haɗe da ficewa tana ƙoƙarin ɗaukar call ɗin. Sai sannan ta lura da Jafar da ke tsaye yana kallon ta. Da alamun ba shi da shirin yi mata magana. "Yaya Jaf sai ina haka riƙe da briefcase?" Ta faɗi haɗe da ƙarasawa ciki. Zama ta yi kusa da Hajiya cikin salon yauƙi da shagwaɓa fuska. Ya ce, "Idan kina son sani ki kira ni a waya."
Ficewa ya yi ba tare da ya jira cewarta ba. Kamar za ta yi kuka ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya ta, wai ni me yasa su Yaya ke son gwasale ni? Yaya Jab da muka yi shiri sai ki ga wataran ya canza min." Dariya Hajiya ta yi. "Ban da ke auta, idan sun gwasale ki sai ki fita batunsu, ke ma ki share su." Kai ta girgiza. "Gaskiya ba zan iya share su Yaya MJ ba, ko da ma a ce zai na duka na kullum." Ƙura mata ido Hajiya ta yi cike da mamakin abin da Junaina ta faɗa. A ranta ta ce, "Auta, Mujahid ya miki nisa. Wannan yarinyar gwara ki ajiye shi gefe." A fili ta ce, "Ban son shirme, tashi maza ki je ki cire yunifom." Shagwaɓa fuska ta yi haɗe da turo baki. "Kai Hajiya ta, daga magana sai korata a wayance." Harara Hajiya ta kai mata, ba shiri ta miƙe ta wuce ɗakinta da ke nan ƙasa. Driving da take bisa titin ya sanya mutane da dama da suka san ciwon kansu matsawa gefe, suna ba ta guri. Gudu take shantakawa iya son ranta haɗe da ƙyalƙyala dariya, ganin yacce kowa ya ba ta sarari. Daidai da ta ƙaraso traffic light ya nuna red, dogon tsaki ta ja ta yi gaba ba tare da ta tsayar da motar ba. Ba ta ankara ba ƙiris ya rage ta buge motar da ta danno. Cikin ko ta kula da abin da ya faru ta fisgi motarta a 360. Gudu take sosai, can ta lura da motar da ta kusan bugewa na biye da ita. Tsoro ne ya kama ta, kasancewar last week kaɗai Daddy ya gargaɗe ta da wannan gudun, ba ta daddara ba kuma take yi. Fatanta Allah ya sa ba 'yan Road safety ba ne, don da ƙyar Daddy ya amso mata motarta da suka yi seizing kwanakin baya. Yacce take sharara gudu haka yake bin ta a baya. Bai san waye a cikin motar ba, amma ya yi alwashin koya wa ko ma waye hankali. Dama ran shi a ɓace yake, ya samu scapegoat da zai huce haushi a kan shi. Ringing ɗin wayarsa ce ta katse mai hanzari. Murmushi ya saki ganin wacce take kira. Ɗauka ya haɗe da sakawa a speaker. "Fa'iza, ina tuƙi, zan kira ki anjima." Ta ce, "MJ, kar ka manta ƙarfe 2 za ka zo ɗauka na." Ɓata rai yayi ya ce, "You know I'm not your driving, kuma I'm not a jobless man. Ba zan iya zuwa ba, ki shiga mota." Katse call ɗin ya yi, but deep down ya san dole ya je ya yi picking ɗinta, ba ya son tana shiga motar haya. Kamar ƙiftawar ido ya ga wayan babu motar da yake bi. Dukan sitiyarin ya haɗe da yin U-turn ya kama hanyar komawa ofis. Ajiyar zuciya ta sauke ganin motar da ke binta ta yi gaba. A hankali ta yi reverse ta fito daga supermarket, inda ta shiga ta yi parking. Da gudu ta kuma fisgar motar. Ƙarar shigowar saƙon wayarta ta yi, da azama ta duba. "Salma, ki yi sauri, Malama Fa'iza ta ƙaraso, da alamun za ta ɗau attendance." Dogon tsaki ta ja haɗe da duba time. Ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 suke da lecture ɗinta, amma don maita stupid malamar har ta shiga hall duka ƙarfe 12:05, ko da yake daidai take da ita. Wani mugun wuta ta baiwa motar, ba ta zarce ko'ina ba sai Gwagwalada Abuja. Parking ta yi, daidai multi-purpose hall inda suke da lecture. Jakarta da ke ajiye gefe ta ɗauka ta fiddo kayan kwalliya ta ƙara gyara fuskarta da shi, sannan ta buɗe ƙofar ta fito. Cikin saɗaf ta faɗa ajin gudun kar Malama Fa'iza ta ji shigowarta. Kasancewar gaba ɗaya hankalinta yana bisa allon da take rubutu. Kallon banza 'yan matan ajin suka bi ta da shi. Ba ta damu ba ta ƙarasa inda maza suka fi yawa ta zauna a seat ɗinta da tuni sun kama mata. Murya ƙasa-ƙasa, abokinta na gefenta ya ce, "Salma, yau mutuniyarki rashin kirki take ji, ta hana kowa rubuta wa wani attendance." Ajiyar zuciya ta sauke. Za ta yi magana kenan Fa'iza ta juya tana faɗin sunan topic ɗinsu na yau. Haɗa ido suka yi, ta yi saurin matsewa kamar ta jima da shigowa ajin. Cikin rashin damuwa da ganinta Fa'iza ta ci gaba da lecture ɗinta. Tana gamawa ta hau kiran attendance ɗaya bayan ɗaya. Tana ta gargaɗi kar wata shegiya ko shege ya bi ta ofis ƙorafi. Tana gamawa ta fice daga ajin. Dariyar takaici Salma ta yi. Sam ba ta ji haushi ba, sai dai shegiya da ta ambata ya yi mugun ɓata mata rai. Ta san kuma babu tantama da ita take, tunda kowa ya zo ita ce kaɗai ba ta nan. Ko hira ba ta tsaya yi da abokanta ba ta koma motarta ta ja ta a 360. Department ɗinsu ta zarce ta fito ta shiga ta tsaya bakin ƙofar ofis ɗinta. Hannu ta kai bisa ƙofar ta ji ta a buɗe. Tsilum ta faɗa tana ƙarewa ko'ina kallo. Sannan ta zauna tana kallon hoton wani guy da ke jikin frame a kan tebul ɗin. Hannu ta kai za ta ɗauka ta ji motsin makulli a ƙofar. A ɗan tsorace ta duƙa ƙasa haɗe da ɓoyewa under table. Tsaki Fa'iza ta yi.
Garin sauri ashe ban rufe ƙofar ba, ta faɗi. Turo ƙofar ta ta shigo ta ajiye jakarta sannan ta shiga toilet ɗauro alwala. Miƙewa tsaye Salma ta yi cikin sauri ta ɗau biro da ke gurin ta rubuta, "Ba wani shege kowa da uban" a jikin wata takarda da ke gurin sannan ta sure firem ɗin hoton ta yi waje a hankali. Da gudu ta ƙarasa cikin motar ta haɗe da sauke numfashi tana kallon hoton. Guy ɗin bai wuce 36 ba, sai dai kuma ya yi wa Fa'iza yaro, idan ma ya girme ta kaɗan ne. Shi kuma wannan ya rasa wa zai aura sai tsohuwar nan. Lalle malama dole kanki ya yi hayaƙi. Surutai ta hau yi ita ɗaya. Ɓangaren Fa'iza kuwa tana fitowa sallaya ta shimfiɗa ta hau sallar azahar. Bayan ta idar ne ta koma kujera ta zauna, sai dai wayan babu hoton da ta saba kalla a kullum idan ta zauna. Baza ido ta yi tana nema ta ci karo da abin da ke rubuce. Mamaki sosai ya kama ta. Ta hau ci gaba da duban hoton. Zuciyarta na zargin wani abu. Rashin tabbatarwa ya sa ta kawar da tunanin. Ƙarfe 2:10 ya ƙarasa makarantar. Fakin ya yi a gaban department ɗinta sannan ya ɗau waya yana ƙoƙarin kiranta. Jakarta ta zuge ta cilla firem ɗin a ciki, sannan ta juya yin ribas. Motar ɗazu da ke bin ta ta gani, ya rufe mata baya. Guntun tsaki ta ja hango sa zaune cikin suit ba tare da jaket ɗinsa ba. Kansa sunkuye yana duba wayarsa. Kut ashe ma ba ofisa ba ne, nake ta ƙoƙarin ɓoye kaina. I'm sure so na yake yi, shi ya sa yake ta bi na. Ai kuwa zan koya mai hankali. Dogon tsaki ta ja haɗe da buɗe ƙofar a fusace. Yana zaune ya ji ana buga mai gilas. Bai ɗago ba sai winning gilas ƙasa da ya yi don gaba ɗaya hankalinsa na kan lambar Fa'iza da yake ƙoƙarin tura wa saƙon ya iso. Uban wa ya ce ka dinga bi na duk inda na ratsa? Ko an gaya ma so dole ne? Ko kuma ma dai in ce sace ni kake son yi don ka samu kuɗi? Ta faɗa cikin ƙaraji da zare idanu. Cak ya yi da wayar a hannu. Bai iya ɗagowa ba saboda kalamanta da ya ji bambaranƙwai. Wai so, shi idan akwai abin da ya tsana bai wuce kalmar so ba balle soyayya. Wace ce ita da zai ma so ta, balle har ya bibiye ta? Bai gama zancen zuci ba ya ji tana faɗin, ko da yake na san maganinka. I'm calling the police sai na ga uban wa ya tsaya maka. Wayarta da ke aljihun wandonta ta ɗauka ta fara kiran namba. Shi kam gaba ɗaya ya gama fusata. Ba namijin da ya taɓa mai cin zarafi irin haka balle mace. Mata da ya ɗauke su ƙananan ƙwari, wanda daga kukan banza sai shagwaɓa suka iya. Murmushin da ya san manufarsa ya saki, sannan ya tura wa Fa'iza saƙon ta fito nan da minti 30. To masu saurare, bari mu dakata a nan.